Yau ina gaya muku jama'a, ina mai baƙin cikin in ce duk intanet babu mutumin da aka ɓace shi irin manzon Allah. Duk intanet, duk wani mutum da aka yi wa sharri da ƙazafi da ɓata suna da cin mutunci, to ba wanda aka yi wa kamar manzon Allah. Ya muslimuna, aina antum? Ina kuke ya musulmi? Where are the professionals? Ina waɗanda suka ƙware ɗin? Ina sarakunan musulunci? Ina shugabannin musulunci? Ina masu kuɗin musulunci? Me yasa ba za ku kafa savobi a ƙasashen musulmi ba? Musulmi su ma su rinka ba da intanet kyauta kamar yadda ƙasashen America da Ingila suke. Yau duk inda ka ga .com, America ce. Yau duk inda ka ga .co.uk, Ingila ce. Yau duk inda ka ga Yahoo, kafiran duniya ne. Yau duk inda ka ga Gmail, kafiran duniya ne. Ina naku? Ina na musulmi? Musulmi ba su da ko ƙwaya ɗaya. Wa ya hana ku? Ba wanda ya hana ku. Kun fi kowa kuɗi, kun fi kowa arziki. Yau gaba ɗaya yaƙin yana neman ya koma ta hanyar media ne. Duk wanda ake so a ɓata sunan shi a yau, naka ce shi ɗan ta'adda ne, sai a koma kafin gari ya waye duk sai a zuba akan intanet, sai a tura a kowane box na email, sai a tura a ko'ina. Kafin gari ya waye shikenan sunan shi ya ɓaci. Abin da suke manzon Allah kenan. Kowane wata akwai ƙazafin da za su fito da manzon Allah. Kowace shekara, kowace jarida akwai abin da za ta yi ta ga cewa ta ɓaci manzon Allah. Suwaye suka tsaya wa manzon Allah? Ku dubi abin da ƙasashen Denmark suka yi. Yau duk kafiran duniya sun goyi bayan su. America Online, the year 2000, yan shekara 12, suka ɓaci Alƙur'ani, suka ɓaci musulunci. Ina Salman Rushdie? Ya ɓaci musulunci, amma me ya faru? Ya faru manzon Allah me ya faru? Ba abin da ya faru. Sai aka samu zindiƙai su Khomeini, sai suka ce sun yafe mishi. Arniya ce a ƙasar nan ta ɓaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka samu wasu sarakuna zindiƙai sai suka ce sun yafe mata. Kowa suke da manzon Allah ba mu sani ba. Duk waɗannan abubuwan jama'a, wajibi ne musulmi su sani da cewa idan an ɓaci manzon Allah da sharri 100, muna da alherin manzon Allah ƙwaya ɗaya da in muka fito da shi zai dargaje wannan sharrin. Amma me yasa ba za a fito da shi ba? When the Moon Split, The Sealed Nectar, waɗannan littattafai ne na tarihin manzon Allah da duk duniya ba a rubuta tarihin manzon Allah da turanci kamar su ba guda biyu. Me yasa ba za a buga su a ba da su kyauta ba? Amma abin takaici, daga cikin littattafan tarihi yau su ne suka fi kowaɗanne tsada a duniya. Ba yadda ba mu da Abdulmalik da yake buga su ba cewa waɗannan littattafan tunda na tarihin manzon Allah ne, su fi kowaɗannan littattafai sauƙi a maɗaba'aka. Amma kawai sai ce gaskiya ne, gaskiya ne. Amma a aikace fa, duk wani littafi da aka yi tarihin manzon Allah bai kai ingancin waɗannan guda biyu ba: Ar-Rahiqul Maktum da Sealed Nectar, sai kuma When the Moon Split, Wan Shaqqal Qamar. Jiya na zo da shi. Waɗannan littattafan kar ka sake in kai ɗan boko ne kana ƙaunar manzon Allah baka karanta su ba. Amma sun fi kowaɗanne tsada. Me yasa ba za su yi sauƙi? Me yasa ba za a buga miliyoyin kofi a je a raba wa kowa ba? A je a raba wa kafirai, a bi jami'o'i a raba wa professors, a je a samu philosophers, a je duk a raba musu, a ce ga tarihin mai gidanmu ku karanta, me kuke da ƙalubale a kai, za mu amsa muku. Sannan ku gaya mana wanne mutum kuke da shi wanda zai iya tsayawa matsayin wannan mutumin da kuka karanta tarihin shi. Amma ina tabbatar muku da cewa taqa'usul muslimina amma wa taqa'usul du'ati khassa huwa sabab ar-ra'isi li'adami ma'rifati al-alam biman huwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Musulmi da suka yi baya-baya da baya-bayan da masana suka yi game da yi wa manzon Allah hidima, ita ce ta jawo a duniya ba a san manzon Allah ba, har wani zai buɗe baki ya ce wani balarabe ne mai kwaɗayin mata, wani balarabe ne mai kwaɗayin tara dukiya, Wani Balarabe ne da ya tashi ya bubbuge kakannin shi da dangin shi, ya naɗa kanshi shugaba. Me yasa ba zai faɗa haka ba? Bai san shi ba. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. In baka san manzon Allah ba, za ka kyamace shi. Amma wallahi in ka san manzon Allah, sai ka fi son shi fiye da kowa a zuciyarka. To amma haƙƙi ne akan waɗanda suka san manzon Allah su faɗa wa wanda bai san shi ba. Wannan kafirar da ta tashi, ita ma me ta ce? Beauty contest za a yi, wai za a yi sarauniyar kyau. A ina? Wai sai aka ce a Maiduguri. A wanne wata? Da watan azumi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ka ji tsogala faɗa. A cikin watan azumi a Maiduguri, daula Alƙur'ani, za a je a ɗebi karuwan duniya su je su nuna tsiraicinsu, wai a zaɓi wacce ce tafi kowace zama tantiriya. Wannan ita ce fitinar ba. Shine aka samu wannan arniya ta fito cikin jaridar This Day tana cewa me? Wai za a kawo 'yan mata, 'yan mata kyawawa, musulmi saboda jahilci sun tashi suna hayaniya. Ta ce to ko annabinsu Muhammadu aka kawo waɗannan 'yan matan sai ya zaɓa. Don girman Allah, me ya kai a ce Annabi Muhammadu? Wasa yi wasa, amma banda tsikarin uwar miji. Yau mu ba za a tsaya a kanmu ba sai an taɓo annabinmu sallallahu alaihi wa sallama. Na'am, ta yi laifi, amma musulmi ma sun yi wa manzon Allah laifi. Malami nawa ne ya kira taron ƙara wa juna ilimi da lacca da wa'azi akan a zo a san waye manzon Allah, me tarihin shi, menene ɗabi'un shi, yaya alherin shi suke? Malaman musulunci sun rubuta, sun ruwaito duk abin da ya shafi manzon Allah, sai da malamai suka ruwaito. Don haka ba laifin malamai ne magabata ba, laifin 'yan baya ne. It is the crime of the later generation. Laifin waɗannan al'umma ta baya shi yasa yau duniya bata san manzon Allah ba. Amma a tara mutane a zo a gabatar musu da lecture, a sa title lecture din "The Man Muhammad", "The Man Muhammad", kawai a kira lecture haka, a yi caption ɗinta haka, "Mutumin nan Muhammad, who is he? What are his conduct and characters? What are his attitudes and behaviors?" A zo a yi defining waɗannan columns guda shida, ana fassara su, kowa zai san annabi waye shi. A nan Kongo yau shekara kusan 25, Center for Islamic Legal Studies, wani malami yana lecture, arna ne da musulmi a cikin lecture theater din, ana lecture civil law. Misali ya kai misali, sai ya rinka bayani game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Arne ne dan Cross Rivers. Za a tashi lecture sai ihu ya miƙe ya ce, "I am Muhammad." Arne ne a nan Congo Center for Islamic Legal Studies. Lecture ce malami munasaba ta kai ya kawo tarihin annabi minti 10, minti 15. Arne ne da ya ji ya ɗumu ka miƙe ya ce, "Class, I am Muhammad." Ba fa musulunta ba, amma har ya ce shi ne Muhammad. Da kuke tunani? Saboda haka gaskiya idan kafirai suna da laifi, lallai suna da laifi. Don rashin kunya ce ka zagi addinin wani, rashin kunya ce ka zagi shugaban addinin wani, tsogala ce. Amma ko sun san shi? Allah ya ce am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ko dai ba su san manzon su ba ne shi yasa suke mai inkari, suke faɗa da shi? Na'am, am din bi ma'ana bal, bal lam ya'rifu rasulahum, ba su san manzon su ba ne. Ran da suka gano shi, waɗannan Qurayshawan in ya kaki ya tofar, tarewa suke suna shafawa.
Fitsari Annabi ya a ƙoƙo ya aje a ɗaki. Baiwa gari ya waye, ya ce ɗauki ki je ki zubar. Da ta ɗauka sai ta tsuguna ta shanye, sai ta fito da ƙoƙo ba komai. Ya ce ina fitsari? Ta ce na shanye. Ya ce ki je, ba za ki ci aljanna, wuta ba za ta ci ki ba, za ki shiga aljanna. To shi yasa wannan tarihi na manzon Allah muna buƙatar a karanta mana shi, mu san shi, mu san wannan mutumin, saboda da a ce akwai irin wannan mutumin a cikinmu, to da sai a ce mu rinka kallon wane irinsu ɗaya. Amma Allah bai taɓa halitta kaf wadda ta kai darajar shi ba. To karatun shi shi kanshi makaranta ce mai zaman kanta. Don haka ga malaman hadisi, walillahi darruhum wa ala Allahi shukruhum, suka zauna suka yi ta rubuce-rubuce game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafi mafi inganci da aka zauna aka rubuta wanda ƙudama'u na da can shine littafin Shama'ilul Muhammadiyya wanda Tirmidhi ya rubuta. Ahmad Shakir, afwan, Ibn Kathirin ya zo ya sharhin shi a cikin mujalladi 2. To sa'an nan littafi mafi inganci da malamai suka rubuta daga baya-baya shine littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad lil Allama Abi Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi.